Your Excellency, ina da tambaya.
Ina jin ka.
A gida iyayen Hausa suke mana.
Eh.
Tare da 'yan uwana da abokaina, har ma a kasuwa da ma mota haya da Hausa muke yi. Rayuwata a cikin Hausawa take.
Haka ne.
Me yasa a makaranta idan zan koyi kimiyya ko fasaha ko kirkira dole sai na koyi harshen Turanci?
Saboda Turanci duniya ne.
Amma Your Excellency, a duk ƙasashen da suka ci gaba, harshen da suke amfani da shi a gida tare da iyayensu da shi suke neman ilimi.
Ya kai ka sani?
Sanin kowa ne ƙasashe kamar China, Japan, Faransa, Germany waɗanda suka shahara a kirkire-kirkire da fasaha duk ba da Turanci suke koya ba, da harshen da iyayen suke musu magana a gida da shi suke neman ilimi.
Da ma kaga su ƙasashen waje ne, mu nan Najeriya ne, mun fi su wayo.
Amma Your Excellency, wasu suna da baiwar koyon sabon harshe, wasu kuma ba su da shi. Yanzu yaron da ya taso yana da basira ta kirkira da fasaha amma kuma ba shi da baiwar koyon wani sabon harshe, kana gani tun yana ɗan ƙarami ko shi ba zai sanyi ba, yadda zai tashi ba zai masa irin baiwar da Allah ya bashi ba. A ce dole sai ya koyi Turanci. Anya idan muna so mu ci gaba, wannan ita ce alƙiblar da ta dace da mu kuwa?
Kai yaro, kaga dole sai ka koyi Turanci kafin ka sami ilimin boko a ƙasar nan. Shi sa ilimin Najeriya ke kan gaba a duk faɗin duniya. Yanzu kalli irin ci gaban da muke samu. Turanci yaren aljanna ne. Yanzu tashi ka je kai assignment. Left it kawai.